Ra'iyan mai kira zuwa ga Allah, wa rahmatan, kuma rahama ne. Farkon masu mummunan du'a'i abin da zai ce: Allahumma hadi qaumi, Allah shirye da mutane, fa innahum la ya'lamun, su ba sani ba. Wa ya riwaya an Umar radiyallahu anhu annahu qala, ya faɗa a cikin sashin kalamihi, maganganunsa, bi abi anta wa ummi ya rasulullah, da kace ba za ka yi musu addu'a ba, ka zamo ban uwana da ubana su zamo banza gare ka ya rasulullah. Ai laqad da'anu ala qaumihi, ga annabi Nuhu nan shi ma ya mummuna addu'a kan mutanensa, kai ya ba kai ba. Fa qala, annabi Nuhu ya ce: rabbi la tazar ala al-ardi min al-kafirin dayyara, kar ka bar kowane gida a ƙasa na kafirai. Law da ata alaina wa law da auta alaina, da ka yi mummunan addu'a kan mu misla irin na annabi Nuhu, la halakana, da mun halaka bi ya har ƙarshen. Ga shi muna ganin abin da aka yi maka. Walaqad wudi'a zaharuka, an taka bayanka, wa udmiya wajhuka, aka sa fuskan ka yi jini, wa kusurar rubaiyatuka, an karya maka haƙorin gaba. Ba a baita duk wannan bai sa ka wani irin na Nuhu ba, ka ƙi an taqula, ka faɗi wani magana, illa khairan, sai alkhairi. Wa qulta, ka ce: Allahumma ghfir li qaumi, Allah gafarta mutane na, fa innahum la ya'lamuna, su sani ba. Qala al-qadi Abul Fadl waffaqahu Allah: unzur, ka duba zuwa wannan kalma ta annabi, ma fi hadha al-qawl, na wannan maganganu, min jima'il fadli, na taruwan falala, wa darajatul ihsani, da darajar na kyautatawa, wa husnul khuluqi, da kyakkyawan ɗabi'a, wa ƙaramin nafsi, da karamcin rai, wa ghayati sabri, da matuƙan haƙuri irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wal hilmi da domin lam yaktasir sallallahu alaihi wasallam, maimakon annabi ya shiru kawai ma bai ce komai, bai takaitu akan shirun ba, anhum, gabarin su, hatta afa, har sai da ya yafe, anhum, gabarin su, ya ce: Allahumma hadi qaumi. Da ma ya shiru ne, amma ba shirun yayi ba, bai tsaya nan ba, sai da ya yi afuwa gare su. Sannan bayan afuwa, summa ashfaqa alaihim, ya tausaya musu, wa rahimahum, ya musu rahama, wa da'a, ya addu'a, wa shafa'a lahum, wa qala, sai ce: Allah aghfir, aghfir. Kaga yawan addu'a ne, maimakon ya shiru ma kawai masifar su ya ishe su, sai ya biyo baya ya ce: Allahumma ghafir, ka gafarta musu, a wahdi, ko ka shirya, ka gafarta, ka shirya. Summa azhara, sannan annabi ya bayyanar da sababan shafaqati, dalilin tausayi din, wa rahmatin, da rahama, bi qawlihi, da faɗinsa, li qaumi, ce li qaumi, ga mutane na, li qaumi, ga mutane. Gashi sun baza makoshi, sun taka bayansa, sun karya hakuransa, amma duk tausayi ce mutane na, mutane na, ba cewa kai kaga can ko tausaya. Ma ta za a ya yanke hanzari bi jahlihim, da jahilcinsu. A ƙarshe sai ce fa innahum la ya'lamuna, ba sani ba, ba sani ba. Ma'ana abin da ya ja musu haka jahilci. Wannan ma qala lahu rajulu, yayin da wani mutum ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce: eh dai annabi adalci, annabi ya yi rabo, sai mutum ya zo ce: annabi, a dai adalci, a dai adalci. Fa inna hadhihi, wacan nan, qismatun, rabo kai, ma urida biha wajhullahi, ba ainihin zatin Allah ba, ma'ana ba kai na Allah ba. Haka ya gaya ma annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan abun annabi sallallahu alaihi wasallam bai ƙara ba fi jawabi, a cikin jawabin da zai masa, an yi bayyana lahu ma jahilahu, ya bayyana masa abin da ya jahilce shi, wa wa'aza nafsahu, ya yi wa'azi ma kansa, wa zakara, ya tunatar da ita, bima qala, da abin da yake lahu gare shi. Kai ka ce ban yi adalci ba, wai haka, kai conka, kai conka, wa man ya'dilu in lam a'dil, ba zai adalci in bai adalci ba, ba zai adalci in bai adalci ba. Khibtu wa khasirtu, ai na taɓe, na yi asara, in lam a'dil, in bai adalci ba. To, manzala kenan. Sahabbai suka tashi za su kashe shi, annabi ce a